Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Nijar ana ci gaba da ƙidaya ƙuri'u bayan babban zaɓen da aka gudanar jiya. A hira ta musamman da BBC, shugaban Uganda da aka sake zaɓa a kwanan nan, Yoweri Museveni, ya kare salon mulkin tazarci. Shugaban Najeriya kuma Muhammadu Buhari ya sha alwashin cika alkawarin da ya yi wa 'yan wasan Golden Eaglets shekaru 30 da suka wuce. A jamhuriyar Nijar ana ci gaba da tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da na majalisar dokokin da aka gudanar jiya. An ce zaɓen ya gudana cikin kwanciyar hankali duk da fargabar da aka riƙa nuna tun farko, musamman ma a yankin Difa wanda ya sha fama da har-haren Boko Haram. 'Yan takara 15 ne ke fafatawa a zaɓen shugaban ƙasa. To sai dai a yau ɗin kuma an ci gaba da kaɗa ƙuri'a a wasu yankunan ƙasar saboda jinkirin da aka samu a jiya wajen isar da kayan zaɓen ko kuma jami'an zaɓen, abin da ya sa 'yan adawa yin zargin cewa alamu ne na shirin tafka maguɗi. Daga birnin Yamai ga rahoton Isa Khalid.
Tun a jiya da dare ne dai aka fara ƙidayar ƙuri'un da aka kaɗa a rumbunan zaɓe daban-daban a faɗin ƙasar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta wato CENI ta ce cikin kwanaki 3 zuwa 5 ne za ta bayyana sakamakon ƙarshe na zaɓen. Zaɓen dai ya gudana a jiya cikin kwanciyar hankali da lumana. Masu sa ido a zaɓen sun yaba da yadda ya gudana in banda jinkirin da aka samu a wasu yankuna. Ko a yankin Difa wanda ya sha fama da hare-haren Boko Haram, an gudanar da zaɓen ba tare da wani tashin hankali ba.
Domin ƙasarmu na buƙata mulkin demokradiyya da jamhuriya mai ɗaurewa mai jinkiri. Kowa ya fito ya zaɓi ɗan wanda yake gani yana iya hudda ƙasarmu daga cikin halin da yana sa ƙasarmu ta ci gaba.
To sai dai kuma hukumar CENI ta ce jinkirin da aka samu a wasu yankuna wajen kai kayan zaɓe ya sa sai a yau ake kaɗa ƙuri'u a wasu rumfunan zaɓe a jihohin Tawa da Agadas da Tilaberi da kuma da Magaram. Amma 'yan adawa sun nuna damuwa dangane da wannan al'amari.
Akwai matsala saboda yau akwai bureau de vote ba su buɗe ba. To saboda haka mun ce CENI ya kamata shi ɗauki mataki gaggawa, saboda bai kamata Nigerian sauran yana yi zaɓe, sauran ba su zaɓe, wannan bai yi ba.
'Yan ƙasar ta Nijar da dama dai na bayyana kyakkyawan fata dangane da zaɓen.
Mai rabo wanda yake tausayin 'yan ƙasa, Allah bashi, Allah bashi, shine muke fata. Mai rabo kuma wanda yake tausayin 'yan ƙasa, Allah bashi, kuma canji muke so.
Idan za a iya tunawa dai, ƙasashen duniya sun yaba da yadda aka gudanar da zaɓen shekara ta 2011 a ƙasar ta Nijar, wanda ya kawo gwamnati mai ci yanzu. To sai dai ganin a wannan karo ɗaya daga cikin 'yan takarar shugabancin ƙasar na ɗaure a kurkuku bisa zargin cewa yana da hannu a safarar jarirai daga Najeriya da kuma zargin maguɗi da 'yan adawa ke yi. Zaben na jiya zai kasance wani zakaran gwajin dafi na dimokuraɗiyyar Nijar. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Niamey a jamhuriyar Nijar.
To yanzu haka Isa Khalid ɗin yana cibiyar tattara sakamakon zaɓen da ke Palais des Congrès a birnin na Yamai, inda yake bin diddigin aikin tattara sakamakon, kuma ɗazu-ɗazun nan ya aiko mana wannan rahoton daga can.
A halin yanzu dai al'ummar jamhuriyar Nijar da ma al'ummar ƙasashen duniya sun kasa kunne sun kuma zuba ido ne domin su ji irin sanarwar da za a fitar daga wannan ɗakin taro na Palais des Congrès da ke tsakiyar birnin Yamai, wato inda ake tattara sakamakon zaɓe. A halin yanzu dai ana shigo da sakamakon ne daga jihohi daban-daban da kuma ƙasashen waje, irin wato wuraren da 'yan Nijar da ke zaune suka kaɗa ƙuri'a. Kuma ma'aikata da ke wannan wuri sun dukufa suna tattara sakamakon ta hanyar amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa a wannan ƙasa mai faɗin gaske. Bisa tsarin zaɓen jamhuriyar Nijar dai, idan ba a samu ɗan takarar da ya sami ƙuri'a fiye da kashi 50 cikin 100 a zagayen farko ba, to ya zama wajibi a gudanar da zagaye na biyu. Kuma tsarin da aka yi a yanzu shine a watan Maris za a gudanar da wannan zagaye na biyu. Ana kuma tattara wannan sakamako ne yayin da a ɓangare guda wasu jihohi a wasu yankuna na wasu jihohi ake gudanar da zaɓe a yau, saboda a jiya an sami tangarɗa. Jihohin kuwa sun haɗa da Tilaberi da Zindar da kuma Tawa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan zaɓen na Nijar da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To can kuma a Uganda, 'yan sanda sun sake tsare madugun 'yan adawa Kizza Besigye. So biyar kenan ana kama shi a wannan makon. A ƙarshen mako ne aka bayyana shugaba Yoweri Museveni a matsayin wanda ya nasara a zaɓen shugaban ƙasar na ranar Alhamis. Duk da cewa shekaru 30 kenan yana kan karagar mulki, shugaba Museveni ya kare nasarar da ya samu a wannan hira ta musamman da BBC.
A maimakon a yi maganar makomar Afirka, kina maganar wa'adin mulki da kuma wanda zai hau kan wannan kujerar.
But that is part of it. People talk about their leaders.
Amma ai wannan wani ɓangare ne na maganar. Idan mutane sun yi maganar shugabanninsu, wasu na ganin bai kamata su ci gaba da mulki har abada ba.
Idan ba a buƙatar su yi mulki har abada, sai a kore su da ƙuri'a. Zancen ba na ɗorewa akan mulki ba ne. Magana ce ta ko mutum yana nan idan an buƙace shi. Wai mutum ya ɗore akan karagar mulki ba shi ne ke damun jama'a ba. Suna da 'yancin su kore shi idan ba sa son sa. Nahiyar Afirka na da matsaloli da dama. Muna buƙatar shugabanni da mutane masu hazaƙa wajen magance waɗannan matsaloli. Don haka ba mu amince da wai hikimar ƙayyadajjen wa'adin mulki ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Amurka da Rasha sun amince su ɗan dakatar da buɗe wuta a Siriya daga ranar Juma'a da dare. A farkon wannan watan ne aka amince da shirin, to sai dai Rasha da Amurka sun yi ta kai ruwa rana akan ainihin abubuwan da yarjejeniyar za ta kunsa. Sai dai yarjejeniyar bata hada da batun kai hari ba akan ƙungiyar IS da kuma ta Al-Nusra mai alaka da ƙungiyar Al-Qaida. Rundunar sojan India ta karɓa iko da wurin samar da ruwan sha ga Delhi, babban birnin ƙasar, bayan da mazauna birnin miliyan 10 suka fuskanci matsanancin ƙarancin ruwan. An katse hanyoyin samar da ruwan ne sakamakon mummunar zanga-zanga a makwabciyar jihar Haryana, inda 'yan kabilar Jat ke neman a kare aikinsu. A 1985 'yan wasan Golden Eaglets na Najeriya suka ɗauki kofin duniya na 'yan ƙasar da shekara 16 a gasar da aka yi a China. Shugaban mulkin soja na lokacin, Janar Muhammadu Buhari, ya yi alƙawarin zai yi musu goma ta arziki, to amma bai samu ya cika alkawarin ba. Sai dai a yanzu ya ce zai sauke wannan nauyin. Ga dai Abdullahi Kaura Abubakar da ƙarin bayani.
Zuwa gasar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya daga wannan filin da ke wannan unguwar marasa galihu da ke birnin Lagos tafiya ce mai wuyar gaske. Amma kuma burin da tawagar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa da shekaru 16 ta Najeriya ta cimma kenan a shekarar 1985. An ba su suna Golden Eaglets kuma sun baiwa duniya mamaki ta hanyar shallake duk wani shinge. Ba kowa ne ya raɗa musu wannan kyakkyawan sunan ba illa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A lokacin da ya mulkin soji a shekarar 1985, Buhari ya yi wa 'yan wasan alƙawura da dama. Sai dai bai kai ga cika waɗannan alƙawura ba. Sai gashi cikin ikon Allah bayan shekaru 30 aka zaɓe shi shugaban ƙasa. Kuma yanzu a shirye yake ya cika waɗannan alƙawura. Ya sha alwashin baiwa kowane ɗan wasa naira miliyan 2.
Very good. You are good at playing as well.
Nduka Ugbade shine kaftin ɗin tawagar ta shekarar 1985.
The reunion alone.
Wannan damar sake haɗuwa da 'yan ƙungiyarmu ta bani dukkan abin da nake buƙata a rayuwa. Kuma ganin sauran abokaina da 'ya'yansu ya sa na ji daɗi sosai.
Duk da alkawarin na wannan karan da yi, ba za a iya cewa buƙata ta biya ba tukunna, sai waɗanda aka yi wa alkawarin sun gani a ƙas.
To a fagen wasanni yanzu haka hankali ya koma akan manaja Louis van Gaal yayin da 'yan wasansa na Man U ke karawa da na Shrewsbury a zagaye na biyar na gasar cin kofin hukumar ƙwallon ƙafa Ingila ta FA. 'Yan Man U na fuskantar matsin su lashe wasan bayan an doke su sau biyu a jere. Idan har aka ci su, to watakila ta Louis van Gaal ta ƙare a Manchester United ɗin. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Amma yanzu Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.